Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda na saba gabatar da fassarori dangane da wasu muhimman mafarkai, yau ga ni ɗauke da wani muhimmin mafarki wanda yake da amfani ga mai mafarki. Wannan mafarki shine mafarki da babban mutum mai daraja, sarki, gwamna, chairman ko wani mutum mai mulki ko mai daraja. Wani lokaci mutum yakan yi mafarki da mutum mai muhimmanci, kamar misali shugaban ƙasa, gwamna, kamar yadda na faɗa, ciyamomi da kansiloli da wani muhimmin mutum a anguwa ko kuma a garinku. Idan mutum ya kasance ya yi mafarki da wani babban mutum, wannan mafarki nashi alkhairi ne, sharri ne, daga yanayin wannan mutum da ya yi mafarki da shi. Amma kamun nan zan yi bayani dalla-dalla game da wannan mafarki na babban mutum ko kuma mafarki da mutum mai daraja, sarki, gwamna, ciyama, shugaban ƙasa da dai sauran sanatoci ko kuma wasu muhimman mutane waɗanda suke da matsayi, jama'a kuma an san su. Zan yi bayani a kansu, amma kamun nan a yi subscribing channel, a yi liking video. Wannan yana ba mu ƙarfin gwiwa sosai yadda muke jin daɗin yadda za mu ci gaba da kawo muku ilimomi da bayanai akan al'amuran da za ku amfana da shi dangane da wasu tambayoyi da kuke yi da ko kuma wasu al'amura na mafarkai wanda muka ga ya dace mu kawo muku don ku amfana da shi a wannan channel mai albarka, fassarar mafarki 50 da sirruka. Idan mutum ya mafarki da mutum mai daraja, babba ko sarki, wannan yana nuni da idan mutumin da kai mafarki da shi adali ne, yana da adalci ko kuma mutumin kirki ne, wannan yana nuni da cewa za ka samu adalcinsa, za ka samu kwatankwacin alkhairi da yake yaɗawa al'umma a cikin wannan lokaci da kake tare da shi. Idan mutum azzalumi ne kai mafarki da shi, wannan zalunci nashi zai riske ka. Ma'ana mutum ne misali ya kasance yakan yi adalci a wurare ko kuma a ƙasa ko a garinku, sai kai mafarki da shi, to wannan alheri da yake yi ko kyaututtuka yake yi, wannan kyauta misali zai riske ka. Kai ma wani dalili zai sa kai ma ka samu alkhairinsa, ko ilimi ne, ko babban mutum kamar malami yake yaɗa ilimi, to kai ma za ka amfana da wannan ilimi nashi. Idan kuma azzalumi ne, wannan zalunci nashi da yake yi wa mutane, kai ma zai iya riskanka. Ma'ana yana cutar da mutane, yana kuntatawa al'umma, to kai ma za ka iya kasancewa cikin waɗannan mutane da yake kuntatawa. Mafarki da babban mutum idan adali ne, za ka samu adalcinsa, idan kuma azzalumi ne, wannan zalunci nashi zai riske ka. Shi yasa na yi bayani a farko, alkhairi ne kuma sharri ne. Mafarki da babban mutum samun alkhairi ne idan mutumin kirki ne, idan ba mutumin kirki ba, sharri ne. A wasu ɓangaren kuma idan mutum ya mafarki da sarki, wannan yana nuni da cewa al'amarinsa A wasu lokaci idan mutum ya mafarki da sarki, a wani lokaci idan mutum ya mafarki da sarki, ya je wajen wani sarki, wannan yana nuni da cewa al'amarinsa yana ƙarfafuwa, sannan kuma al'amarinsa na addini yana ɗaukakuwa. Don haka a yi subscribing video, a yi liking video, ta wannan za mu samu ƙarfin gwiwa sosai don kawo muku sauran ilimomi da muke da shi wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu iko sanar da ku.